Matar Makaho, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi mu Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da mana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 15. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne dai na 14, mun dakata ne daidai inda bayan polisawa kafin nan aka samu ma aka ƙwace su Zainab ma an so kama ma 'yan gidan Adara, amma ina abun ya gagara dan faɗa ne ma ya kusan zama na police da 'yan gidan Adara. Ganin jaraba irin na 'yan gidan Adara ya sa polisawa ma tambayar musabbabin faɗan, dan ma dai sun yi su bi su station ayi komai a gun, amma sun ki. Ɗaya daga cikin samarin gidan ne ma ya nuna Zainab, ke don uwarki ki faɗa musu me ya faru tsakankaninki da Yusuf ɗin mijin Aisha. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hakika Zainab ta yi mugun tsorata, hakan ya sa ma bata ɓoye komai ba, ta faɗa duk dai abin da ya faru. A take al'umma suka fara Allah wadai da Zainab da Kairat. Uban gari kan ma yanke jiki ya yi faɗi, hawan jinin sa ya tashi. Police ma tafiyarsu suka yi, basu ma ɗauki kowa ba. Ta ɓangaren Aisha kan ma ganin tana ƙoƙarin rasa maranta ya sa likitoci mata operation, aka cire mata baby girl bakwainiya aka saka a kwalba. Aisha na farfadowa sunan mijinta ta fara ambata tana sambatu. Tunda ta farfado bata da magana sai a kai ta wajen Yusuf ta nemi gafararsa, amma ba a barta ma ta fita asibiti ba saboda yanayin jikinta da na bebinta. Ta ɓangaren uban gari ma hakan take jiki. Jinya ya kwanta har kusan sati bai san ma inda kansa yake ba. Abubuwa sun taru sun yi masa yawa, yana jin sauƙi kaɗan dai ya tashi dai da ƙafarsa ya koma wajen alƙalin da ya ji ma ya je musu shari'a. An nemi ganin Yusuf don ma a wanke shi a kotu, amma abun tashi hankalin shine Yusuf a ran da aka kai shi prison bai kwana ba ya fita tare da sa hannun kusoshin. An nemi ganin Yusuf don a wanke shi a kotu, amma abun tashi hankali shine Yusuf a ran da aka kai shi prison bai kwana ba ya fita tare da saka hannun kusoshin ƙasa. Wannan magana ita tafi kowace magana tashin hankali a gun Aisha, don an iya bincike an haɗa hannu da masu kuɗin da Yusuf ɗin ya yi mu'amalan kasuwanci da su don binciko inda Yusuf ɗin yake ko su suka fidda shi. Duk wanda aka tuhuma mai hannu a cire Yusuf magana ɗaya yake faɗa, bai san Yusuf ba, kawai dai umarni aka bashi daga sama. Wannan magana ta yi mugun ɗagawa Aisha hankali, a take ta sake kwantawa ciwo wanda ma an rasa ma kansa. Kullum gaba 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 yake, duk abin da babanta ke da shi ya ƙare a jinyar Aisha da Salim, dan shi ma zuwa lokacin zuciyarsa ma ta fara tashi. Tsawon wata 5 ana binciken kes ɗin Yusuf, amma shiru babu wani ma ci gaba. Yau dai jikin Aisha da sauƙi bayan Salim da Yusuf sun zo duba mamar tasu, don ma yanzu suna zaune ne a gidan Adara. A hankali ta kama hannun Al'amin ta riƙe cikin nata ta fara magana, hawaye na bin gefen idanuwanta. Al'amin, ga ƙaninka nan da ‘yar uwarka Khadija. Muhammad, ka kula da su, ka zama uba a gare su, ko da kowa ma zai guje su. Kai dan Allah ka zama musu gata, jagora, garkuwa. Ina ji a jikina wata rana za ka haɗu da mahaifinka, ka ce masa ni Aisha ina neman afuwarsa ya yafe mini ko da zan samu salama a rayuwata. Ka zamo mai haƙuri kamar mahaifinka, duk abin da za ka yi a rayuwa ka rinƙa bincike, kar ka yanke hukunci a cikin fushi don ƙarshensa da na sani ne. Al'amin duk da yaro ne amma hankalinsa in ya yi dubu to ya tashi. In bai manta ba haka abbajonsa ya yi masa, shikenan ya gudu ya bar shi, don shi ma har yanzu ma bai san ma takamaiman ma abin da ya faru ba, ko ma mu ce bai ma san takamaiman abin da yake faruwa ba. Mami, ke ma guduwa zaki kamar Abbajo ki bar mu? Ya ce yana kuka shi da Salim da ke kusa da shi. A'a Yusuf, ba guduwa zan yi ba na bar ku. Babu inda zan je kowa ma idan kuma har na tafi duk inda zan je kowa ma zai je in lokacinsa ya yi. Sannan Abbajon ka ma bai gudu ba, wata rana zai dawo kaji. Ga ƙaninka nan ka kula da shi, ka rarrashe shi, kar ka bar shi ya zub da hawaye, ka san ciwonsa baya son ma damuwa ko? Ta tambaye shi muryanta na shaƙewa. Kai Muhammad ya gyaɗa mata haɗe ma da kama hannuwan Salim ɗin yana rarrashinsa. Ji kawai da yayi maminsa ma na masa wani irin shaƙuwa haɗe ma da kiran sunan Allah. Mamansa tana ta wani shaƙuwa ita kuma gashi kuma ta riƙe shi. Da sauri sauri ya fisge hannunsa ya fita ɗakin ya je kiran doctor. Suna shigowa ɗakin da sauri Muhammad ɗin ya matso gare ta cikin matuƙar razana ganin maminsa ma bata.
Aishan Adara ne kwance ba ta ko motsi. Cikin sauri Al'amin ɗin ya iso gare ta yana kuka. Don zuwa yanzu sun fara sanin ciwon kansu daga shi ma har Salim. Sun rungumi mahaifiyarsu yana kuka, "Dan ma Allah mami, kar ki tafi ki bar mu, mami, kar ki tafi ki bar mu, wayyo mamin mu," yace yana fashewa da kuka. Salim kan tsabar tashin hankali ciwon sa ne ma ya ƙara tashi. Da sauri likitoci suka kira baban Aisha da ke waje yana zaune ya zo ya fitar da Al'amin. Shi kuma ma Salim nurse ne suka ɗauke shi zuwa wani gadon. Sumayya da ke kwance a ƙirjin Al'amin kuka ne ya ƙwace mata, hannuwanta ta sa ta ƙara rungumarsa tana kuka. Shi kan ma ga baki ɗaya jijiyoyin kansa ma sun miƙe sosai. Kallo ɗaya mutum ma zai masa ma ya maza ya tsagulu. Kafin ma ya ƙara buɗe baki, ji kawai dai suka yi kuka na tashi a bakin ƙofar ɗakin su. Da sauri Sumayya ta miƙe haɗe ma da kamo hannun Al'amin suka fita waje tare. Khadija ce duke tana ta kuka, fuskarta ta kumbura, alama dai ta nuna ta daɗe ma tana yin sa. Ƙasa ƙasa su ne dai ba sa jin kukan. "Yaya, dama gidan Adara ba dangin mahaifinmu ba ne? Shi yasa ma suka nuna mana launin fata?" Khadija ke tambayar yayan nata. "A'a Khadija, ba saboda haka ba ne suke wulaƙanta mu, dama can haka ƙaddarar rayuwar mu take. Ki share hawayenki maza maza ki tafi gida." "Ni wallahi yaya ina son jin ƙarashin labarin mu, don Allah yaya, kaga ba wanda ma ya taɓa jin tarihin iyayenmu ma, kullum ma tambayan ka nake ko gogo sai ku ce min marayu ne mu." Al'amin na da niyyar magana Sumayya ma ta riga shi. "Gaskiya ne Khadija, ta yi girman ma da za ta san abubuwan da suka shafe ta, especially ma irin waɗannan tarihin. Shikenan naji, ana kiran azahar, bara dai na yi sallah kuma ku je ku yi, in na dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya ko?" Ya ce yana mai laluɓan buta. Ai da sauri Sumayya ta nufi butar da ke zaune a gefen baranda ta miƙa masa. Alwala suka yi, Sumayya kuɗi ta baiwa Al'amin ₦1000 in zai shigo gida ya sai musu doya soyayye a bakin titi na 500. Babu musu ya karɓa ya fita. Bayan an idar da sallah Al'amin doya ya sai musu suka ci su ukun duka. Duka a filet ɗaya bayan Sumayya ta matsa musu ma don ma har a lokacin ma Khadija kuka take kamar ma yau abubuwan suka faru. Haka suka dinga dawo mata sabbi. "Khadija, in kin san ma kuka zaki to zaki bar gidan nan. Ban ga ma amfanin kina kuka kuma ki ce na ci gaba da baki labari ba. Ki je ki samu wani ma daban mana. Kina son ki je ki samu wani damuwa ne kuma ko me?" Al'amin ya faɗa ransa a ɓace don shi ma dauriya ne kawai yake. "Don Allah yayan Khadija ka yi haƙuri, mutuwar iyaye fa ko shekara 100 ne fa zafi ne da shi. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri yaya, insha Allahu ba zan ci gaba da kuka ba." Khadija ta faɗa tana share hawayenta. Dukkaninsu ba su ci wani abincin kirki ba, Al'amin kan ma doya da ya yanka guda biyu kawai da ya ce, Khadija tana ci amai ta fara saboda yadda ma take jin ajiyar zuciya. Bayan sun wanke hannuwansu Al'amin da ya ci gaba da labarin. Bayan mutuwar Aisha, Alhaji Ubangari ya so ɗaukar su Al'amin ya riƙe, amma baban Aisha ya murje ido ya ce ba dai shi, ya ce ba da shi ba. Ko kuɗi Ubangari ya bai wa su Al'amin sai an mayar masa da kayansa. Sosai abubuwa suka ma Ubangari ma yawa, don ma yanzu ko fita ma Zainab ba ta iyawa, tana fita ana nuna ta. Khadija kam kanwar Aisha aka ba wa wacce bata jima ma da haihuwa ba ta shayar da Khadija, amma Khadija ta ƙi karɓar nono san ma sai madara. Ganin ma Amina bata taɓa haihuwa ba ya sa ma baba karɓan Khadijan ya baiwa Amina amana. Al'amin sun yi matuƙar kewar iyayensu wanda Salim ya fi ma saka abun a ransa, shi yasa kullum cikin ciwo yake. Dan yanzu dai Al'amin da wani abokin babansa ne ya ajiye shi a shagonsa yana sayar masa ma da kayan marmari, duk rana yana biyansa. Wannan da wannan yake tara 'yan kuɗaɗe da baba da zaman da yake kai ɗan uwansa asibiti wato Salim. Duk da wannan ɗawainiyar Salim ma bai hana su karatu ba, a haka dai Al'amin yake zuwa makarantar gwamnati da yake lokacin duniya ma sanyi ƙalau ma ba kamar yanzu ba da ake kashe ma makarantar gwamnati kuɗi. Relationship ɗinsu da Kamila babu abun da ya ragu, kullum sai ya raka ta gida kafin ma ya nufi unguwarsu. Sosai abu kamar wasa fa shaƙuwarsu ta ƙara ƙarfi sosai. Sai dai fa Kamila ba ta taɓa zuwa unguwar da Al'amin ɗin suka koma ba, shine daidai yake zuwa unguwarsu. Uban gari kam zaman Jalingo ya gagare shi, lafiyarsa Da na Zainab sai a hankali, don yanzu sai ta kwana ma ta wuni ma bata ci komai ba, makaranta ma yanzu bata zuwa. Sosai rayuwa ta yi musu kunci. Ganin halin da suke ciki ya sa matar uban gari kiran 'yan uwansa ta sanar da su abin da ke faruwa. Aiko a yanda ma suka tarar da uban gari da Zainab, don har an dakatar da shi ma a gun aiki ganin halin da yake ciki, ya sa 'yan uwansa sai da gidan da suke ciki suka tattara su da shi da yaransa suka koma garinsu. Dama aiki ne ya kawo uban gari garin Jalingo. Wannan shine takaitaccen labarin. Khadija ta ci gaba da samun kulawa a wajen Amina. Alhamdulillahi, yarinya ta fara girma ga wayo, sai dai fasan ma bata da jiki, yar firet da ita, kyakkyawa sosai don kamar ta ɗaya da Yusuf sak, shi yasa ma ita da Al'amin ko baka san su ba ka gansu ka ga jini ɗaya. Dama Salim da shine baki a cikin su don da Aisha yake kama. Zaman su a gidan Adara bai sauya musu hali ba, da yake abun a jinin su yake, sanyi da hali da haƙuri, amma fa Salim akwai zuciya, muddin ma aka ɓata masa rai in fa bai samu ya rama ba sai ya kwanta ciwo. Bayan wasu shekaru mahaifin Aisha dai ya kwanta ciwon kafa wanda ma ko ƙofar gida baya iya fita sai an taimaka masa. Don haka abubuwa sun ma Al'amin yawa, ga kuɗin maganin Salim, ga ɗan abun da yake ɗan kai ma 'yan ‘yar ƙanwarsa Khadija, ga zaman shago, ga zuwa makaranta, ga soyayyar Kamila wanda ma yake jin ta har cikin ransa. Haka baban Aisha ya ta fama da ciwo har Allah ya ɗauke ransa, wanda kafin ma ya mutu sai da ma ya jaddada wa yaransa ko bayan ransa bai yadda Yusuf da Salim su bar gidan nan ba. A dalilin su ɗakinsa da yake zaune ya bar musu halak malak, baya cikin gado. Wannan shine kalmarsa ta ƙarshe kuma ita ce suke cin albarkacinta har yanzu suna cikin gidan Adara. Bayan mutuwar baban Aisha rayuwa fa ta zama masu Al'amin wani iri, sam a gidan Adara babu mai taimakon su ko da ta abin da za su ci ne. Dole ta sa Salim shi ma ya faɗa tashar marmari. Yana ma wasu jiran kaya suna biyan sa, sai su haɗa da kuɗin Al'amin su fidda na asibiti, fidda na abinci, su fidda ma wanda za su bai wa Amina ta rage ɗawainiyar Khadija. Hakan ya sa Al'amin ajiye karatunsa don ko ya je makaranta ma baya fahimtar komai, tsabar damuwa. Ganin ya ajiye karatunsa, Salim ma ya ƙi zuwa makaranta, babu ma yanda bai yi da shi ba, amma yake ganin Al'amin ɗin ya matsa masa, ya sa ya ce ma Al'amin ɗin, Yaya Moha, ko na je makaranta ma asaran kuɗi za ka yi, za ka ta yi, kai ne da ya fi cancanta ma kai karatu ko don ma ƙanwar mu ta samu rayuwa mai inganci. Jin amsar da Salim ɗin ya basa sai da hankalin Alamin ɗin ya tashi, cikin damuwa ya ce masa, Salim, ban gane ba, kana nufin ma kai babu ma amfanin karatunka kenan? Ka sani ko kai ne ma mai rabon tallafa ma Khadijan? A'a yaya, kai ne ya dace ma a ce ma ka yi karatu, don Allah ba don ni ba yaya, ka koma makaranta, ni kan ba zan je ba, karatun ya biya ishe ni haka. Ya ƙarasa magana da kuka a cikin idanuwansa. Rungumar Salamin ɗin yayi shi ma sai ya ji hawayen na bin fuskarsa, dan yanzu kan ma sosai suka yi wayo, girma ya fara zuwa musu, kuma ma labarin abin da ya faru ma ya riske su sosai, suka kullaci Zainab a ransu kuma har abada ba za su manta da fuskarta ba. Haka bayan da Al'amin ɗin ya iya koma makaranta, don ma lokacin ma ya shiga SS class, yayin da Khadija ta kai shiga primary school da taimakon Goggo Amina aka saka ta. Soyayya kam tsakanin Kamila da Al'amin ta yi girma, don ma har abun ya kai ga iyayensu sun san komai. Don Kamila kan ma an fara zama 'yan mata, kowa ya zo da sunan soyayya haka za ta kore shi, ita kan fa sai Al'amin. Sosai mahaifiyarta ta tsani wannan mu'amalar Al'amin da Kamila, ganin ba a ma san asalin ubansa ba, haka zuriyar mamansa ma 'yan ta'adda ne, gashi ma bai da wani ma kakkauran sana'a ma ko ma inda zai saka Kamila ma babu, amma haka Kamila ta nace ta ce ita fa sai shi. Duk yadda ma za a zuga ta ko a faɗa mata abin da ya dace, Kamila ba ta ji ba ta gani, ita fa sai Al'amin. Hakan ya sa ma baban Kamila kiran Al'amin don ya yaba da tarbiyyarsa ga natsuwa, ya ce masa maza maza ba zai ba shi Kamila ba. Ya ce masa zai ba shi Kamila amma ya dage ya yi karatu, in waye ya fito ya zana.
Ya ɗauki ɗawainiyar karatunsa har ma ya kammala, shi kuma ya yi masa alƙawarin zai ba shi Kamila in dai har ya kammala karatu. Jin hakan sosai Muhammad ɗin ya ƙara dagewa da neman na kanshi da kuma ma karatunsa, don sosai yanzu yake son Kamila. Shekaru sun ja, lokaci ya tafi, rayuwa na ta juyawa, yau daɗi gobe akasin haka. Hakan take a wajen su Al'amin ma. Ranar 3 ga watan 8 shekara ta 2009, ranar da Al'amin ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. Yau ne suka kammala WAEC nasu ga baki ɗaya makaranta, kowa da ka gani farin ciki ɗauke akan fuskarsa. Wasu kan ma har kukan rabuwa da juna suke, don irin wannan ranar ne in ka rabu da wani har abada ba za ka ƙara ganinsa ba a rayuwarka. Haka take a wajen Al'amin, ranar farin cikinsa ne, ya kammala karatunsa na secondary school, sai kuma jiran result. Farin cikinsa har da hawaye ganin yau ya gama jarabawa, amma dai ba wanda ma zai zauna ma ya nuna masa farin ciki kamar ma yanda sauran ɗaliban iyayensu ke ba su kyaututtuka da walima na murnar ranar. A hankali yake tafiya, jikinsa sanye da uniform nasa na makaranta, yana tafiya yana tunani, yana tunani tunanin rayuwa. Dan ma a lokacin sun girma, yanzu yana da shekarunsa 18, Salim kuma yana da shekarunsa 15, Khadija kuma tana da shekarunta 6 a duniya. Ji kawai yayi wata mota ta sha gabansa, kafin nan ya ankara ma har ma sun watsa masa wani abu, bai ma ƙara tuna ko sanin ma inda yake ba sai bayan sati ɗaya. Da ya buɗe ido ya ji sa a asibiti, amma baya ganin komai sai duhu. Wanda ma yake zaune da shi shine wanda ya tsinto shi a bayan gari wajen ƙauyensu, ya fito gona kenan ya ga wasu sun zo sun yadda Al'amin a cikin ciyayi. Shine ya ɗauko shi ya kawo shi hospital. Da ya kalli uniform a jikin shi ya gane makaranta ya fito, kuma ya gane makarantar su, har a labari ma ya je gidan Adara, amma dai Amina ne kawai dai da Salim da suka zo asibiti, kuma ma suke ƙoƙarin jinyansa da taimakon mutumin ma da ya tsinkayo sa, amma duk sauran babu wanda ya damu da halin da yake ciki. Al'amin sosai shiga damuwa da ya wayi gari baya gani, gashi ma dakta sun yi ma iya bakin ƙoƙarin su amma ba su ga ciwo ba. Shi karan kansa Al'amin baya jin komai a cikin idanuwansa ko kaɗan. Haka tun yana kuka har ya sadaukar ya karɓe ƙaddarar tasa. Bayan makarantarsa, abun mamaki, ko da Kamila ma ta samu labarin bata zo ko da duba Al'amin ɗin ba, sai abokansa na makaranta da na unguwa su ne ma suka zo don gane wa idanuwansu shin da gaske ne labarin da suka ji Al'amin ya makance. Shi ne da kansa ya kama Salim ya masa jagora zuwa gidan su Kamila, amma ko ganinta ma ba su samu suka yi ba. Duk abokansa yanzu ma ba sa son ko da zama waje ɗaya ne tare da shi, kowa gudunsa yake. Bayan WAEC ya fito, Salim ne ya karɓo masa result ɗin shi, ya samu 9 credit. Sosai Al'amin ya rungumo result nasa a ƙirjinsa yana hawaye, ya ci buri akan result nan, ya yi karatu har bacci ya yi. Ya yi karatu har bacci baya yi, ashe ma ba rabon ma zai ga abin da ya samu ba da idanuwansa. Result ɗinsa ma a sai ma ba shine zai gani ba, sanda aka duba aka faɗa masa. Rayuwa fa ta masu Al'amin zafi, don ma abin da za su ci ma ya zamto musu aiki. Sai Salmin ya fita ya nema kafin nan su samu. Gashi yanzu ma an sallami Al'amin ma a shagon da yake zama, don ma ganin da bai da ido ma duk yadda ma ya so su taimake shi zai iya ciniki ko da ma babu ido ne, abun ya gagara. Bayan wata ɗaya da makarantar Al'amin ya je gidan su Kamila ya fi bayan gama makarantar Al'amin da wata ɗaya ya je gidan su Kamila ya fi sau 10, amma kullum sai a ce masa bata nan. Wasa wasa jikin Salmin ya tashi, don ma ba a je ganin likita ba har wata ta wuce. Ganin ciwo ya ci ƙarfin Salim ga babu mai taimakon su, ya sa Al'amin neman taimakon yaran unguwa su kai shi asibiti. Likita ce masa wannan karan aiki ma za a ma Salim ɗin, gashi kuɗin masu yawa ne kuma. Sosai hankalin sai tashi, gashi shi bai da ido, gashi kuma ba sa da abin da za su bayar. Banda ma sarƙan da mahaifinsa ma ya bar masa, wanda ma shi kaɗai ma ne ma abun da yake ganin ma a matsayin abu mai girma da muhimmanci a rayuwarsa, wanda zai buga ƙirji ma ya ce ma a wajen iyayensa ya gada, amma bai kai ga ɗan uwansa muhimmanci ba.
Haka ya ɗauki sarƙan ya kai kasuwa ma don a saya, amma masu sarƙa suka ce ba za su saya ba gudun kar su sayi abun sata, bare ma sarƙa mai sheƙi kamar wannan ba su taɓa ganin ma sarƙa mai zubinsa ba. Duk inda Al'amin ya san ma zai samu a taimake shi ya je, amma babu ya je, amma babu wanda ya yunƙurin taimaka masa. Har gidan su Kamila ya je, amma ko sauraron sa ma mahaifin Kamila ɗin bai yi ba. Ƙarshe dai karatunsu suka yi a asibiti, ganin ma ba sa da ko sisi kullum, kuma muddin ma ko kuɗin gado ba sa da shi, kuma kowane kwana ƙaruwa kuɗin gadon yake yi. Dawowar Salim gida ciwo ya ƙara tashi gidan gadan-gadan. Haka Al'amin yana ji yana ganin jikin Salim ɗin yayi tsanani, babu yanda ma zai yi, haka dai yake ta fama ga rashin ido. Yau kamar kullum suna kwance a ɗakin su wanda ma kakansu ya mutu ya bar musu gado. Tun ƙarfe 1 na dare jikin Salim ɗin ya tashi, ko rintsawa ba sa samu su yi. Dukkaninsu su biyu. Al'amin na zaune, Salim ya kwantar da kansa akan cinyar ɗan uwan nasa. Sosai yake aman jini, Al'amin kam sai kuka yake na ƙara tallabar kan ɗan uwan nasa. Jin aman da Salim ɗin ke yi yana ƙara jin wani raɗaɗi a cikin ransa, ga raɗaɗin makanta, ga raɗaɗin ciwon ɗan uwansa, ga raɗaɗin rashin iyaye. Ya saka ya sanya yatsansa ya lakuto aman. Sunsunawa yayi, tabbas jini ne ba wai ba. Ai da gudu ya fita tsakiyar gida yana kuka yana buga musu ƙofa, amma ba wanda ma ya taimaka masa. Hasali ma zaginsa suke in sun buɗe ƙofar. Da gudu gudu ya waje gidan makwabcinsu ya shiga yana kuka ya rinka buga musu ƙofa. Mutumin nan na buɗewa ya ga Al'amin ne. Hakika yau ya ji tausayin yaran, da gudu gudu ya kama Al'amin ne suka je cikin gida. Jin Al'amin na ce masa Salim na aman jini. Suna isowa zuwa lokacin Salim kan ma jiki ya yi tsamari sosai. Haka mutumin da ya cicciɓe shi, Al'amin na bin shi a baya, sai tuntuɓe yake yana buga kafarsa saboda tsabar rashin sandar jagora ko ɗan jagora. Haka suka fita ƙofar gida. Aje Salim ɗin mutumin ya ce bara ya ɗauko mashin nashi sai su kai Salim ɗin asibiti. Mutumin nan na shiga gidansa Salim ya rinka kiran sunan Al'amin yana tari, jini na bin gefen bakinsa. Ya Muhammad, ya Muhammad, zuciya na, ya Muhammad na ciwo, wayyo ya Muhammad, ka min fifita, zafi nake ji a jikina, ya bana ganin ka, yaya zan sha ruwa, kishi nake ji. Gabaki ɗaya Al'amin ya ruɗe, iya ruɗewa, da gudu gudu ya ruga ya zuri sandarsa sai masallaci saboda rashin jagora. Ya haɗu da Paul, ji kake gau, ya buga goshinsa, jini ya ɓalle masa. Duk irin azabar da yake ji hakan bai sa ma ya kasa tashi ba. Haka ya miƙe da dafe ya ja sandarsa ya tafi, ya samu ya laluɓa da ya tafi randar masallaci. Dumbulo ruwa yayi yana kuka yana sauri ya ƙaraso kusa da Salim ya tsuguna ya ɗago kansa, jikinsa na rawa. Jin Salim ɗin ya daina ƙaƙarin amai, gashi kansa yayi nauyi, da ƙyar dai ya ɗaga shi ya ɗaura a kan cinyarsa. Lalubar bakin Salim ɗin ya kafa masa moɗan, amma ina ruwa baya tafiya, sai bin gefen baki yake yana zuba. Daga jin haka Al'amin ya ƙwala ƙara. Ya yi daidai da lokacin mutumin ya fito da mashin, da sauri-sauri ya ƙaraso gunsu jin ihun da Al'amin yake. Yana zuwa cikin hanzari ya haska su, idonsa ya sauka kan Salim kwance, ido ya kafe a sama, jiki a sake, wanda ko ba a faɗa masa ba ya san lokacin Salim ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta fara fitowa kenan a bakin bawan Allah. Aiko wannan kalmar ita ta ƙara tabbatar wa Al'amin lallai ya rasa ƙaninsa. A karo na uku yana rasa mutane da suka fi soyuwa a ransa. Farin cikinsa duka a gabansa suka amsa kiran mahaliccinsu. Allah ka sa mu cika da imani mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ji kawai mutumin ya yi Al'amin ɗin ya faɗi haka. Yana faɗa kuma kawai ya faɗi tim. Al'amin ne ya yanke jiki ya faɗi sosai, mutumin ya rikice ya hau salati cikin kiɗima. Hayaniyarsa shi ya shi Mu dakata a nan wurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin ya samu rubutu ne daga Ruqayyat Ibrahim wanda ne Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi.